Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce, dole sai na tantance domin ban gane ba. Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba.
Mujahid! Mujahid! Kana yana Mujahid! Abin da nake so da kai, ka je ka samu wannan bakar kunaman ta tattara kayanta ka kai ta gidan ubanta ka ajiye ta ka damun da motata. Sake ki saki uku, ɗaya, biyu, uku. Abu biyu kawai na rage miki, ki saurare ni kici. Shine na baki dama ki taɓa dukiyar auren da na baki. Sannan na yarje miki ki taɓa duk wani dukiyar da ka samu a tattare da ni. Amma duk motoci na ban amince ki taɓa min ɗaya daga cikinsu ba. Da gidan da kike takama wai na baki, na anshe kayana.
Sai dai ka yi mantuwa. Domin ka manta ka bani lasisin da zan je in yi aure in haihu in ji daɗin rayuwata. In rabu da kai da baka da ƙwan halitta. Kuma da kake magana ka ƙwace dukiyarka. Ina ganin da ka bar min zai fi sauƙi. Domin in ka karɓa ma baka da magaji. Sai dai baitul mali su ci dukiya.
Maryam, ban taɓa ɗaukan talauci a matsayin matsalata ba.
Mai rahama, mai sa'a irin ki kuma ya sake ta?
Bai san so ba ne, kuma bai san macen da take ɗauke da ingantattun abubuwa irin wannan ba. Amma mu aje wannan a gefe. Ni da abin da nake so a yau shine mu tabbatarwa da kanmu cewa mu ma'aurata ne, mu kuma more amarci.
Za a yi duk yadda
Gaskiya mutum na ka zo duniya da sa'a. Ka auri sa'a. Ta zo maka da sa'a. Za ka tafi da sa'ar ka barta.
Gaskiya ne. Sa'adatu sa'ar mata ce. Duk wanda ya auri sa'a ya yi sa'a. Amma fa ba za ta tafi da sa'ar ta ba ne. Ta tafi ta bar min nawa sa'a. Saboda adalci ne mata. Gidan da sa'a za ta je yanzu gida ne gidan arziki kuma gidan daɗi. Da haka za ta tafi ta banni ne ni in ci gaba da rayuwata ni ma da masoyiyata. Kar ka manta miliyan 2 aka bani. Kuma miliyan 2 a wannan zamanin ba wasa ba ne.
Miliyan Gaskiya ne.
Idan na haɗa shi da abin da na samu a hannun sa'a, ina da kusan naira miliyan 4. Ga kayan sakawa, ga gida, ga moto. Wanda zan ya ishe ni in ci gaba da rayuwata da Maryam Wali. Kai idan ma dai ban biya mana hajji ba, to ai ko umaran nan dai ma je.
Kana shagalinka mutumina. To yanzu da ka ce ni za ka yi mata takardar sakin nan, nawa za ka bani? Ka san dai aiki ne mai matuƙar haɗari. Saboda duk macen da ta ji an ce an sake ta, to za ta iya yin komai a daidai wannan lokacin. Balantana sa'a da take son ka tamkar kai kaɗai ne namijin zuma.
Ai kai azarbabinka yayi yawa. Ai na gaya maka na ce 50,000 zan baka. Idan kuma bai maka ba, ga mutane na a titi ga su mafiya nan su waye sai in ba su 10,000 sai su je su kai mata.
Ta ma yi man, ta ma yi man. Menene laifin faɗa ba naka ba ka samu mari?
Ato.
Sai dai fa da sharaɗi, yayin za ka ban kuɗin nan. Saboda yadda na ji ka ce za ka gudu ba za ka dawo ba sai ta bar gidan nan. To fa zan jira ka ba fa. Saboda ka san baka da matsala da ni. Duk lokacin da ka sanya ni aiki ina ma yadda kake so.
Gaskiya ba a banza aka sa maka Nura Tuko ba. Yanzu na zan je mota in baka da 50,000 ɗin da takardar.
An gama. Ka san na fi son na ji dumus.
Ba don ban son zama da ke ba, sai don cewa zaman ba zai yiwu ba. Ba zan iya gaya miki dalilin rabuwar mu ba, sai don rabuwar ba za ta kankar ba. Wannan ne ya sanya nake so in gaya miki cewa ni mijinki Ibrahim Mu'azzam na sake ki ke matata Sa'adatu Abdul.
Da zan samu sa'a, sa'a ta yi auren kishin wuta ta hito, da zan matsa ma malam sai ya sake aurenta ya maido ta, in ba zan sake nisa da su ba, bare ya mata sakin wawa. Amma matsalar yadda ta ƙi jini na, ba za ta taɓa yadda ta anshi shawarar auren kishin wuta daga wurina ba.
To, in dai za ki yi abin da ya dace, akwai yanda za a yi komi ya tabbata yanda kike so.
Gaya min in dai da kwai su, gaya min ni zan kashe ko nawa ne zan kashe domin in samu wannan biyan buƙatar don kin san akwai su.
Za mu samu namiji wanda za mu sanya shi ya aure ta kuma ya sake ta. Amma fa duk dukiyar da za a ɓadda, mu za mu kashe ta.
Amma ko kina ganin akwai ɗa namijin da zai auri sa'a kyakkyawa kamar ta kuma ya sake ta?
Akwai shi, ko yanzu kika ce a kawo shi, za a iya kawo shi. Saurayi ne wanda bai ɗauki so ya ɗora ma wata ba, face wadda yake so. Shi dai gurin shi kawai a bashi kuɗi ya je ya auro wadda yake so, kuma zai iya yin komi dalilan haka.
Da kyau, irin shi nake so. Zan ba shi gida, zan ba shi mota, zan ba shi kuɗin da za su ishe shi ya auri wanda yake so. Amma da sharaɗi sai in ya auri saka masa Sa'adatu.
An gama, zai yi kuma za a yi masa. Amma kar ka zaton cewa wa'annan kuɗin da aka baka za su tafi a banza ma'azza. Sati 3 kawai za ka yi da Sa'adatu ka sake ta. Ka yarda da haka?
Na amince.
To a ci amarci lafiya.
Duk abin da na gaya maki shine gaskiyar abin da ya faru. Amma kar ki damu kanki, shi ya rasa. Ni inda za a ce man gaki ga gida, wallahi ko ba mota lafiya da hajiya. Amma hajiya, inda za ki duba lamarin nan ki karɓa ta ina, wallahi ba zan taɓa sa maki ciwon kai ba.
Wai kana da labarin auren Sa'adatu ya mutu kuwa?
Eh, Hajiya, na samu labarin an ce auren ta ya mutu. Ita ma ai ganganci ta yi, a ce ta rasa wanda za ta aura sai saurayi yaro kamar wannan.
Da na ji an ce saurayi ne, na ce anya azana lahiya. Mai manyan shekaru ma ya ƙare da Sa'adatu. Ko da yake kai ai baka da matsala da ita, matsalar dai da mata bace.
Gaskiya ne Hajiya, duk wani biyayya Sa'adatu tana yi, kuma duk abin da miji yake nema a gun matarsa Sa'adatu tana yi. Babban abin da yake damuna da ita shine a ce ba za ta yi abin da nake so ba, ta kyautata wa mahaifiyata. Haba.
In dai kana son matarka, ka je ka dawo da ita. In dai ta gani ne, baka da wata matsala.
Hajiya, rabu da ita. Ni ma na kusa yin auren, kawai so nake na ɗan huta na huce sai abin nan, amma kuma.
Amma me? Za ka je ka ɗauko min motar da ba mu san halinta ba. Ba kuma Sa'adatu ba da muka san halinta. Ita wacce ka san irin halayyarta. Eh? Ni umarni ne nake baka ba shawara. Ka je ka maido matarka.
Hajiya, wallahi.
Umarni ne nake baka ba shawara nake nema ba. Ka je ka maido matarka.
San dan Allah me yake tafa da kai? Kai sauri ka faɗa min saboda ba na son a da'a maka wulaƙanci dan Allah.
Kawai na yi missing ɗinki ne. Shi yasa na zo na ganki. Na lura da cewa ki baki missing ɗina ba kwata-kwata.
Haba, Ma'azam, ya za ka faɗa haka? Ka san ban taɓa tunanin ba zan kasance da kai a rayuwata ba. To yanzu kuma an riga an samun rana, an hana ni zance da kowa. Dan Allah dan Annabi ka faɗi me yake tafa da kai, ba na son a zo a ma wulaƙanci dan Allah dan Annabi.
Shiru da bakinki, an zo wurin. Abin da nake buƙata in ji kin furta kenan. Sa rana. Abin da nake so yanzu da ke sha kurumin ki kwantar da hankalinki. Komai ya zo ƙarshe. Ki je ki zauna a gida cikin kwanciyar hankali. Ki lissafa min duk abin da aka kashe akan aurenki tun daga baiko har zuwa sa rana.
Ni kuma na yi alƙawarin zan biya wannan kuɗin har ma zan ninka. Don maganar babu a tattare da ni yanzu ta kau.
A'a, tsaya Mu'azzam. Ina fatan dai ba ka je ka aikata wani abu na rashin gaskiya ba.
Ko kaɗan. Ban aikata ba kuma ba zan taɓa aikatawa ba. Na gode wa Allah yanzu ina cikin wadata. Kuma dama a can baya ma ina cikin wadata. Amma na ɓoye ne kawai na riƙa nuna babu saboda in gano mutanen da suke tare da ni saboda kuɗina da kuma saboda ko kuma saboda yadda nake. Kuma yanzu na gano haka. Kin ga wannan mota?
Eh, na ganta. Mota ka ce?
Mota ta ce. Kuma akwai gidana nan dan ƙarere yana nan yana jiran ki. Irin wanda kike mafarkin ki shiga irinsa.
Kai, amma fa Allah na gode maka.
Yanzu abin da nake so da ke shine, na baki daga yanzu zuwa dare ki je ki lissafa abin da na gaya miki. Ni kuma za ki ga aiki da cikawa. Kina gamawa ki kira ni a waya. Ki je gida kar a zo a yi miki faɗa.
To shikenan.
Wai shin Mu'azzam wace sana'a yake da zai samu wannan kuɗin cikin wata 3? In baccin abin ku na mata da ba ku kallon gaba sai ba?
To Alhaji, dama ai sai an yi bincike. Kuma dama cewa ya zuwa idan ya gwada mu.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wai wata mata ce ta zo tana waje tana son yin magana da ke, sunanta Sa'adatu. Ni haka ta ce
Sai da ita ta shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Maraba. Sannu da zuwa.
Bismillah.
Bari in ɗan zagaya.
To, ai ina ganin baba da ka tsaya saboda yana da kyau ka ji abin da na zo da shi saboda kai ne ka dace da yanke hukunci.
Lafiya dai ko?
Ina ƙalau. Na zo ne akan maganar auren Maryam da Mu'azzam.
Maryam da Mu'azzam, lafiya dai ko?
Na san yanzu kuna kan shirye-shiryen bikin ƴarku da saurayinta Mu'azzam. Sai dai kuma ga ku mutanen kirki masu karamci. Za ku so a ce kun san da wace irin dukiya za a auri ƴarku. Ma'ana, halattacciyar dukiya ce? Kuna so ku binciki wannan. To na hutashe ku don zan yi muku bayani.
Ina jin ki.
Ni ɗinnan da kuka gani, matan Mu'azzam ce. Ya aure ni sati 5 da suka wuce. Sati 2 da suka wuce muka rabu. Kuma ni na aure shi ne bisa so da ƙauna da kuma lada da zan samu na aure. Sai dai ban sani ba.
Dakata, idan na fahimce ki, Mu'azzam manemin auren Maryam ya yi auren kashin wuta ne don ya samo kuɗin da zai zo ya tsone mu ido.
Mu'azzam ya aure ni ne a bisa kwangila don za a biya shi kuɗin da zai ishe shi ya auri ɗan Maryam. Na yi shirin zaman aure na fi sabilillahi sai Mu'azzam ya sake ni saboda kawai ya halatta aure na da mijin baya, shi kuma ya samu dama da kuɗin da zai auri ƴarku. Ban san yadda kuke kallon haram ba, sai dai ina so ku sani kuɗin da za a auri ƴarku an tara shi ne ta hanyar halatta haram.
Ina so in gaya ma na rage kwanakin auren Maryam za a yi nan da sati. Ba don komai ba, don in fahimtar da kai haramcin aurenta da kai. Kuma alhamdulillah ta amince. Ka sani labarin duk abin da ka je ka yi ta same mu. Ka je ka yi auren kishin wuta don ka samu kuɗin da za ka aure 'yata. A'udhu billahi. Zan shiga ciki yanzu, Maryam za ta fito, ita za ta yi maka bayanin komai.
Maryam.
Dakata Mu'azzam.
Da kuɗin auren kisan wuta da shi zaka biya sadaki na? Kuɗin da aka bakanta ran 'yar uwata mace? Kuɗin da ya girgiza al'arshin Ubangiji? Haba Mu'azzam, wallahi tallahi ka bani mamaki. Kuma bari ka ji in gaya maka. Tsayi wannan da na yi da kai yau a nan ba zan sake yin shi ba har abada. Kuma ina fatan wanda na yi a baya Allah ya yafe mu. Saboda haka sai an jima.
Maryam, sai miki bayani Maryam, Maryam!
Hajiya Sa'adatu, kamar yadda kika buƙata an gama komai. Hatta kayan ɗaki duk an canja su. Babu abin da ba a sa ba. In Allah ya kai mu gobe za a mai da auren a masallaci, kuma an biya sadaki naira 50,000 kamar yadda kika yanka. Yanzu me kike buƙata? Ba sai kuma kin tare ki kamo wasu bukatu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya dai a yanzu babu abin da nake buƙata. Tunda kusan duk abubuwan da na lissafa ina buƙata an yi. Kuma ina son sanar da kai Hajiya fa ta zo. Ita ma ta yi min hidima bayan wacce kai. Haka ba abin da nake buƙata.
Hakika abin da nake so shi ne nake so in sanar da ke. Idan har kina son auren ya daure, to shine ki bi mahaifiyata ki mata biyayya. Hajiya mahaifiyata ce ba surukata ba ce. Uwa ce a gare ni wacce ta haife ni. Faranta mata shine ni ma zai kasance faranta min a rayuwata. Kuma ina so in sanar da ke ni mijinki ne mai ƙaunarki, wanda a koda yaushe burina in ga na kasance tare da ke.
Haka ne. Abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce. Kuma na gane kuskure na. Insha Allah za a kiyaye haka ba za ta sake faruwa ba. Yanzu kana ganin in zan iya jurewa za a iya rage girman cikin nan har zuwa lokacin da ya dace?
Tsaf Hajiya, za mu riƙe shi har zuwa wata 11. Akwai magani da za mu baki, amma ba ma faɗin sunan maganin saboda mun san halin ku mata. To amma kin san abin yana buƙatar kuɗi.
Ka san zan baka. Kawai abin da nake buƙata shine ka fita ka gaya wa Alhaji. Ka yi masa albishir da ina da ciki wata ɗaya.
Amma wace dabara kika yi musu har kika yi aure da ciki suna da bayan suna tunanin kina idda?
Alhaji ya san ina al'ada sau biyu a wata. Don haka zai yi tunanin a tsawon wata 2 a lokacin na riga na yi idda.
Mu fa maza wawaye ne.
Sauka a hankali, sauka a hankali, sauka a hankali. Haba, dinga zama a hankali. Eh, saboda jikinki bai kwari ba.
Har kun dawo daga asibitin?
Mun dawo.
Me yake damunta?
Hajiya, Allah ya saka miki da alheri. Wato Hausa sun yi gaskiya sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau da ba zai hango ba. Mun dawo sun ce tana da juna biyu.
Ciki. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Allah mun gode. Allah ashe da rabon zangaji kana. Allah na gode maka. Allah na gode. Allah na gode. Alhamdulillah.
In je in kwanta jiri nake ji.
A eh. Bara raka ta.
Haɗa haɗa lemun haɗa haɗa da jus ɗin.
Wallahi.
Haɗa.
Ke san ta gaji da kafa ta fita daga gare.
Tsaya mu gaisa. Ya iyali? Oh, sorry ma na manta na tambaye ka ya iyali, tunda na san baka da su. Mu ya kamata a tambaya iyali ko? Na tsaya ne in yi maka godiya. Duk da dai ba haka ka tsara ba. Amma dole in gode maka saboda ka yi sakin da ya bani dama ta kasancewa ta tare da masoyina. Kaga kai kuma ka yi bawan baƙa ne. Babu ni, babu Maryam.
Sa'adatu, kada ki zaki ki miƙe kafa fara celebration ki ɗauka cewa game ɗin ya ƙare. To bai ƙare ba. Idan har ana game da Mu'azzam, to winner nake kasancewa ba loser ba.
Tun yaushe aka samu wanda ya zama champion? Bayan har ya riga ya lashe kofin gasar. Tunda ina da labarin yanzu an ce Maryam har ta fara amai. Alamun an samu karuwa kenan. To, bari in yi ƙoƙari in je dan na san yanzu mai gidana yana nan yana jira na. Sai dai hannunka kaɗan zan rufe saboda AC.
Sorry.
Me mai? Za ka yi min full tank.
Full tank kwaja. Haihuwa ce. Eh, amma kamar yadda ka sani mutanen ba su karasa ba. Saboda haka sai mu je ofis ka sa mana hannu domin sami mata aiki don mu ceto abin da ke cikinta da ita.
Yanzu likita, babu wani ta hanyar za a bulla dole sa mata aikin?
Yes, of course. Karka da Alhaji. Wannan ba wai matsala ba ce. Muna son ne mu yi ƙoƙari bakin ƙoƙarin mu ceto rayuwarta da abin da ke cikinta. Wannan ba matsala ba ne. Karka da mu je ofis ka sa mana hannu.
Shikenan, Allah ya samu dace.
Karka da mu je ka sa mana hannu. Congratulations, Alhaji. Allah ya sauke ta lafiya ba tare da amince ta ba.
Alhamdulillah.
Saboda haka Allah ya sha addu'arka.
Alhamdulillah, gode. Na gode.
Masha Allah.
Zan iya zuwa ganin ta, likita?
Yes, of course.
Alhamdulillah. Na gode.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ah, kana son kuɗi wanda za su iya kaiwa kamar 200?
Sosai ma kuwa.
Good. To zan aike ka cikin gidan can. Zan baka sako. Amma kar ka bai kowa sai matar gidan.
Kin kashe mana. Kin kashe mana. Kin kashe mana. Na yi wani ya shigo. Na bani. Kin kashe mana. Ina ne ko ina ne ina ne. Lafiya na yake da sassafe haka kuma ga ke ɗanyen goyo kuma ko 40 ba ki ba lafiya? Me yasa miki? Ya yake gaya min me ya faru? Wallahi kin ga kafafuwa na sun kasa riƙe ni balantana riƙe wannan yarinya. Kin tsorata ni dan Allah me ya faru yaya?
Ladidi, Alhaji ya rasu. Ya kwana shi uku da rasuwa. Mahaifiyarsa ta gamu da ciwon ɓarin jiki. Da sanadiyar bincikar. Asalin Aisha ba 'yarsa ba ce.
Yaya waye mana haka?
Ba za ki gane ba Ladidi. Domin abubuwa sun faru a lokacin da kina aure a Nijar. Idan yanzu so nake kimin wata alfarma.